Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙasan Iran ta yi ramako yanzu-yanzu a wurare guda 10 muhimmai a ƙasan Israel. Ɗaya daga ciki har da inda ake inganta makamashin nukiliya na ƙasan Israel, ƙasan Iran ta kai hari. Wannan harin ya kawo asali ne saboda ƙasan Amerika ta kai mummunan hari a cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan Iran da ke Fordo, Natanz and Isfahan. Wayannan guda uku ta kai hari a daren jiya. Na ƙoƙarin Amerika wai dole dole ƙasan Iran kar ta mallaki makamashin nukiliya, wai barazana ne ga ƙasan Israel. A bisani ƙasan Iran ta musanta cewa wannan harin da ta kai bata yi mata illa ba, don wannan makamashin nukiliyan da suke ƙerawa ko suka ƙera sun ɗibe shi daga gun, kuma yana ƙarƙashin ƙasa ne. A bisani su ƙasar Amerika sun yi amfani da wani jirgi na GBU wanda yake amfani da bomb ɗin GBU, wato father of all bomb, wanda yake iya rusa kowane irin makamashi ne a duniya. Sun yi amfani da wannan makamin a daren jiya, wanda suka yi amfani da cibiya guda uku kaɗai suka kai hari. Sun ce idan ƙasan Iran ta ci gaba da kai hare-hare ƙasan Israel, to tabbas suna sanar da su cewa za su kai mummunan hari a wani yanki, wani cibiyar makamashin inganta nukiliya na ƙasan Iran banda wanda suka kai hari. To a bisani dai yanzu yanzun nan da nake gaya muku yanzu, ƙasan Iran ta ƙaddamar da wani hare-hare ƙasan Israel. Yanzu haka ana jin ƙaran siren yana yawo a sararin samaniyan ƙasan Israel. A yanzu haka 'yan ƙasa, jami'an tsaro sun rikice. To ƙasan Iran dai sun ce za su kai mummunan hari bisa wannan harin da ƙasan Amerika ta kai musu. Sun ce za su yi amfani da cibiyar ƙaddarorin ƙasan Amerika za su kai hari a gun, kuma za su kai wa Israel hari. Saboda Israel su ne ƙawayensu, su ne abokanansu. Dalilin su ake wannan faɗan su. Idan kun iya tunawa, 13 ga watan Yuni na wannan watan ne ƙasan Israel ta fara kai hari wa cibiyar nukiliya na ƙasan Iran, cibiyar nukiliya wanda aka manta da shi ma tun 2015 aka manta da wannan cibiyar ma. Wannan tsohon cibiya ne ma suka kai hari, suna tunanin cewa su rusa cibiyar makamashin inganta nukiliya na uranium da platinum na ƙasan Iran. Wannan ba su yi nasara ba. So kamar yadda na gaya muku, ƙasan Iran kuskurenta ƙwaya ɗaya ne na rashin amincewa da ƙasar Rasha da sauran ƙasashe su taimake su a wannan faɗan da ake yi. Idan kun iya tunawa, ƙasar Rasha ta yi ikirarin cewa tana so ta taimaki ƙasar Iran da makamai da jirage da sauran manya-manyan abubuwan da za a taimake su, su ma su kai hari wa ƙasan Amerika ko ƙasar Iran. Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya musu wannan tayin wa Ayatollah Ali Khamenei, amma Ayatollah Ali Khamenei ya ce a'a, ba sa buƙatan taimako a yanzu. Su taimakon da suke buƙata za su yi, suna da ƙarfin soja da makamin da za su iya kare duk wani harin da aka kawo musu, kuma za su iya kai hari duk inda suke so. Amma a yanzu ya dakata, sai faɗa ya yi tsanani ne suke buƙatan za su nemi taimakon ƙasar Rasha da sauran ƙasashe. Ba a yin haka. Ai faɗa bai je tsanani ba, amma ƙasan Israel roƙon ƙasan Amerika take yi ta shiga wannan faɗan, kuma ka ga yanzu ƙasan Amerika ta shiga. Idan kun iya tunawa, ƙasan Amerika tana da makami guda biyu wanda ita Iran bata da shi. Na farko shine tana da wannan jirgi mai wanda yake GBU F GBU, wanda yake nan yadda ka san kaman Eagle, wani jirgi ne wanda yake riƙe da bomb ɗin GBU na father of all bomb, wato makamin da ya fi kowane makami wanda zai iya shiga ko ina kuma ya rusa ko ina da ake so ya rusa. Ƙasar Amerika ne kaɗai take da shi, na farko kenan. Na biyu kuma makamashi mai linzami, suna da makamashin makamin nukiliya, makamin ƙare dangi, makamin nukiliya suna da shi 5,277 suke da shi a duniya. 5,277 ƙasar Amerika suke da wannan nukiliya ɗin, suna da shi. So kun ga tabbas idan suna da wannan makamin 5,277, to har yanzu officially ƙasan Iran bata fito fili ta ce ga yawan Makamashin nukiliya da take da shi ba, har yanzu bata fito fili ba ta yi bayani. So duk wanda take da wannan, ya kamata ka haɗa ƙawance kamar yadda suke da ƙawance da ƙasar Rasha. Ya kamata tun wuri ya kamata su kira Rasha su ce mu ma muna neman taimakon ku, tunda su ma sun nemi ƙasar Amerika ƙawarsu ne, su ma ƙasar Rasha, Iran ƙawayensu ne, su ma sai su nemi taimako. Amma kuskuren da suka yi na farko kenan. Ƙasar Rasha tana da makamashin ƙare dangi, wato nukiliya, 5,500. Da 5,400 da wani abu ne, amma yanzu ya kai da 500. 5,500 su ne suke da shi wanda ya fi kowane makamashi, su fi kowa a duniya. Ƙasar Rasha ita ne number one, sai America, bayan America sai Ingila, bayan Ingila sai Faransa, bayan Faransa sai India, bayan India sai Pakistan, bayan Pakistan sai Israel, bayan Israel sai Koriya ta Arewa. Ƙasar Rasha tana da 5,500, ƙasar America tana da 5,277, ƙasar Ingila tana da, sorry, ƙasar China ne, ƙasar China tana da 600, ƙasar India tana da 270 da wani abu da 75, ƙasar Faransa tana da 225, ƙasar India tana da 180, ƙasar Pakistan tana da 170, ƙasar Israel tana da 90, ƙasar Koriya ta Arewa tana da 50. So kun gani, ƙasar Iran a yanzu ba wai bata da shi ba ne, kamar masana sun ce suna da shi, amma ba su fito fili sun bayyana yawan da suke da shi ba. So kaga yanzu za mu ƙaddarta cewa bata da shi, tunda dai bata fito fili ta ce tana da shi ba. Za mu yi amfani da maganan bakin su ne, ko da a ce suna da shi a ɓoye, amma ba su fito fili sun ce suna da shi ba. Ƙasar Iran sun ce su suna ƙoƙarin ƙera makamashin nukiliya, makamashin ƙare dangi, ba don komai ba saboda zaman lafiya a wannan yankin Gabas ta Tsakiya, saboda Israel ta zama musu barazana. So suna so su mallaka ne saboda Israel ta daina musu barazana, ya zamana cewa kowa yana tsoron kowa. Na farko kenan. Na biyu kuma, idan kun iya tunawa, su ƙasan Iran, shugaban malamai, wato supreme leader, wanda ya fi kowanne, ya fi shugaban ƙasa girma, wato Ayatollah Ali Khamenei, jiya ya ce zai sauka a muƙamin shi. Dalilin da yasa zai sauka a muƙamin shi shine, na farko shine baya so a ce shine yake hura wannan faɗan da ke tsakani. Ya ƙi yadda a yi sulhu, yana so ya yi recommending ɗin, ya sanar da mutane uku a ciki a zaɓi mutum ɗaya, malamai guda uku. Na farko akwai malamai guda uku da yaronsa, shi ma yaronsa malami ne. Ya yi recommending ɗinsu, su mutanen ƙasa su zaɓi guda uku, amma shi zai zama cewa dattijon arziki ne, zai ringa ba da shawara. Wannan faɗan, na gaya muku, ba zai tsaya ba, saboda faɗa ne wanda ana so a ga ƙarshen ku, ku kuma kun ce ba ku yarda a ga ƙarshen ku ba. Misali, su suna so su ga ƙarshen ƙasan Iran, kar ta mallaki duk wani makamin da zai zama barazana wa ƙasan Israel. Su kuma ƙasan Iran sun ce sai sun ƙera wannan makamin, ko kuma sun ƙera wannan makamin amma sun ɓoye shi, ba su fito fili sun bayyana suna da shi ba saboda tsaro. Saboda tsaro, idan sun ce suna da shi, za a haɗu, ƙungiyar NATO ne, Amerika ne, Israel ne, za a haɗu a kai musu hari. Tun yanzu kaga an gama da su. Amma lokacin da suka mallaki da yawa, suka zamana cewa suna da shi da yawa, in sun faɗi a duniya ba yanda aka iya da su, wallahi sai dai a bi su. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba, ku yi subscribing na YouTube channel ɗina. Kamar yadda na gaya muku, ƙasan Iran da yanzu yanzu da safen nan ta kai wani mummunan hari a wurare guda 10. Ɗaya daga cikin wuraren akwai wuraren nuclear site, wato inda ake da ajiyan makamashin mai ƙare dangi na ƙasan Israel da ke birnin Tel Aviv da Haifa. Ƙasan Iran ta kai mummunan hari na rusa wannan guraren. To kamar yadda na gaya muku, makaman ƙasan Iran sai dai ta yi illa amma ba za ta rushe ba. Dalili a nan shine su ba su da GBU bomb. GBU bomb kuma shine wani makami ne wanda zai iya rusa komai a duniya, kuma ƙasan Amerika ne kaɗai take da shi, kuma ta ƙera wannan makamin A shekara na 2011.